Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi, albishirinka, albishirinka, albishirinka. Wannan sirrin mallakar naka ne. Dukkan saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ka fahimci budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Budurwar taka tana ba ka ciwon kai, tana ba ka matsala. Kai kuma kana son ta, ka rasa yadda za ka yi. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan asirin mallakar budurwa ne mujarrabi, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai tana ƙin ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo ma sai ta ƙi zuwa. Kai kuma ka rasa yadda za ka yi, kuma kana son ta a ranka sosai. To kai ma in har kana so budurwar nan taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. In dai kana da budurwa amma ka fahimci budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba, to kai wannan sirri na mallaka akan budurwar taka. Za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna, za ka mallake ta, za ta so ka sosai, za ta ƙaunace ka. Za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin na mallaka yadda ake yin sa shine, wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla ake yin sa. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Ana yin sa ne kuma tsawon kwana 9. Amma fa ba a fashi. Yauwa, ba a fashi. Yauwa, to idan an idar da sallar asubahi sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka yi wuridin ya wadudu, ya wadudu 1111. Sai kuma ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka gama 1111 sai ka karanta Suratu Yasin ƙafa uku. To ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Lokacin da za ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama bayan an idar da sallar asubahi, sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku.
Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance," sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To haka za ka yi, sai ka yi wuridin ya Wadudun 1111, sai kuma ka karanta Suratu Yasin ƙafa uku. Haka za ka yi da asuba, haka za ka yi da azahar, haka za ka yi da la'asar, haka za ka yi da magariba, haka za ka yi da isha. Kuma ana yin sa ne tsawon kwana 9 cir, amma ba a fashi. A rana ta 10 ka nemo kaji mata manya-manya guda huɗu, ka zo ka yanka, ka gasa, ka rabar wa almajiranka. Ka nemo kaji mata manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To ina mai tabbatar maka in har kai wannan sirrin mallakar akan budurwarka, idan da ba ta ɗaga kiranka ko in ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta ƙi zuwa, to in dai ka yi wannan sirrin yadda na faɗa ma, za ka ga yadda budurwar taka za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. Za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka. Za ka ga hatta kiranka a waya za ta riƙa kiranka in sha Allah. In Allah ya taimaka mana, bisalam.